بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل ميزان العدل إلى كل ذوي الألباب، وأرسل الرسل مبشرين ومنذرين بالثواب والعقاب، وأنزل عليهم الكتب مبينة للخطأ والصواب، وجعل شرائع كاملة لا نقص فيها ولا عوجة. أحمده تعالى حمدا من يعلم أنه مسبب الأسباب، وأشهد بوحدانيته شهادة مخلصا في نيته غير مرتاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله وقد سدل الكفر على وجه الإيمان الحجاب، فنصح الظلام بنور الهدى وكشف النقاب، وبين للناس ما نزل إليهم وأوضح مشكلات الكتاب، وتركهم على المحجة البيضاء لا سرب فيها ولا سرابة. وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. نحمدك الله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai kaddara abin da ya so a yadda ya so a lokacin da ya so, subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yaddarsa da kaddarawa da amincewa tasa muka sake ganin huskokinmu a daidai farfajiyar wannan masallaci na Masjid Yusuf Rahman a nan garin Mina, daidai da wayannan sawoyi, sawoyin yammacin ranar Talata ko 14 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina. Ubangiji ta Allah ya sake ara mana lokaci. Ga mu a cikin lokacin da Allah ya ɗiba muna za mu ci gaba da karanta wasu ayoyi da suka sawwaka daga gare mu a ƙarƙashin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan yan uwa ba su manta ba, muna nan a suratul Ankabut da muke karanta ayoyin da ke ciki gwargwadon iyawa, amma ɗan adam baya wuce gwargwadon iyawarsa. Mun karanto aya ta 15, ko in ce ta 16, wanda a cikinta muke, ba mu ƙarasa karatun ba, amma insha Allah ta'ala za mu ƙarasa ɗan abin da rage, sai mu shiga wata kisa mai zaman kanta, ita ce kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilur Rahman. Wadan Allah Tabaraka wa ta'ala, fa anjaynahu wa ashabas safina. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Tayyib. Idan yan uwa ba su manta ba, a jiya wannan aya ita ce muka tsaya a kanta. Ala aqwali, akan zantuttuka da dama. Wannan su ce yana ƙoƙarin sassaka wannan jirganya, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Duk lokacin da wata tawaga ta jama'ar Annabi Nuhu suka shuɗe a wajensa a lokacin da
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Qala in taskharu.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Shikenan. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, a duk lokacin da wata tawaga cikin mutanen Annabi Nuhu suka shuɗe wajensa lokacin da ke sana'anta jirganya, sakhiru minhu, sai su dinga masa izgili. Ka san abin suke faɗa? Ce to, Nuhu ma ai da wannan sana'ar ka ci gaba da ita, ai da yafi maka da abin da kake faɗa. Wai wa'azin da yake yi, da ya koma sana'arsa ta kafinta, ai da ya yi masa. Ya fi wannan surutu da kake yi da gaya mutane wai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Da ma tsaya kai a sana'ar kawai, ai da yafi. Suna dariya. Qala in taskharu minna. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, idan kuka yi mana izgili, idan kuka yi mana izgili, to za mu rama izgilin da kuka yi mana kama tasharuna, kamar yadda kuka yi mana izgilin, kuma za mu rama. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗi haka bisa ga cewa ya san abin da zai biyo baya. Da haka daga lokacin da azabar ta zo, Annabi Nuhu gashi a jirganya da shi da waɗanda suka imani da shi, ga kuma al'umman gari da suke masa izgili cikin bala'i, cikin wahala. Yanzu sakamakon izgili ya dawo ko bai dawo ba? Da dan haka jama'a su sani, shi addinin musulunci ba a izgili ga addini, ba a izgili ga addini.
Ba a izgili ga masu addini. Duk wanda ya izgili ga addini ko ga masu addini, babu ko shakka ya kafirta. Domin izgili ga addini kafirci ne, koda da wasa, koda da ba mutum yayi izgili ga addini, ya fita musulunci kai tsaye. Addini ba a wasa da addini, ba a izgili ga addini. An gane da kyau? To wannan jirgin ya za ka yi mamakin girmanta. Ubangiji ta'ala ya umarce shi da sa ta wannan jirgin, da haka ya ta saran itacen, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, har ya kada bishiyar, yayi ta cin ciki, bi ma'ana yayi ta cikin cin itaciyar, yadda dai kaga ana wa jirganya wato ciki, a ci cikinta har ya zama rami. Haka yayi ta yi, yayi ta yi, har ya gama wannan jirganya. Daidai da lokacin ya gama jirganya, daidai da lokacin da Allah ya sako ruwan tufan. Da haka Annabi Nuhu ya hau jirgin ya wadda take tafiya da bismillah majriha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Na'am.
إن ربي لغفور رحيم.
Ubangiji ta Allah ya aiko sako zuwa ga Annabi Nuhu. Allah ya ce wa qalar kabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Ka hau wannan jirganya, ka hau wannan jirganya ya Nuhu, da kai da wa'inda kake tare da su, da sunan Allah. Bismillahi majriha, wato idan ya ce bismillahi, to wannan shine giyar da wato ainihin jirganyar za ta tafi tare da shi. Me yasa wannan abun ne yau? Wato da ya ce bismillahi, kawai jirganyar sai ta ci gaba. Wato kamar ka taka mota ko babur ko wani abin hawa, ka taka totur ka sa masa giya, kaga in ka taka totur gaba zai to da haka tana tafiya ne da sunan Allah. Ai duk ɗaya ne ko? Tana tafiya ne da sunan Allah. Kamar daga can ne. Sannan bismillah kuma shine birkinta. Wato tana tafiya da bismillah, tana tsayawa da bismillah. As-safinatun naja, wannan ya ce girganyar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da Annabi Nuhu, kaddara kamar kana gani yanzu ga yana a cikin jirganya ya tafi, ya tafi shi da mutanansa. Sauran al'umma kuma waɗanda suka rage baya, bi ma'ana kafirai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sai nutsar da su a ruwan tufan, ba wanda ya tsira a cikin su. Allah ya ce waja'alnaha ayatan lil alamin, ay ibratun azimatun lahum, muka sanya ta zama abin lura mai girma a ga wa'anda mutanen duniya. Faqad kanat baqiyatun min al-judi, ita wannan jirgin ya ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta kasance wanzajjiya akan wannan dutse wanda ake kiransa aljudi. Muddatun madida, wato rata mai tsawon gaske, ta yi lokaci ko zamani da yawa wanda jirgin ta nan akan dutse. Duk wanda suka taso sun ga wannan jirgin ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wakila, wani kawalin aka ce waja'alnaha ay alwaqi'a, mun sanya wannan abin da ya faru ya zama aya ga al'umman duniya. Awon najat, ko kuma wannan tsira da aka wa Annabi Nuhu da mutanansa ta zama aya ga mutanen duniya. Awul uquba, ko kuma wannan azabar da Allah ya wa al'umma ne masa uquba ta zama aya, wato al'uqubatu bil gharq, uqubar da Allah ya musu ta nutse su a cikin ruwa, sune ruwan tufan. Allah ya ce mun sanya ya zama aya, ya zama alama ga al'ummar duniya, wanda za su gane Allah mai tsananin iko ne, Allah mai cikakken iko ne, ikon da ba shi da gibi. To wannan shine a nan aka yi birkin wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai kuma Ubangiji ta'ala ba mu labarin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. To ci gaba.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To ga labarin nan na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tsakaninsa da mutanensa. Allah ya ce wa Ibrahim, kuma kaga Annabi Ibrahim iskala liqaumihi, yayin da ya faɗa bai, yayin da ya gaya wa mutanensa abin da ya gaya musu su mutanensa, shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine irin abin da kowane annabi da Allah ya aiko yake gaya wa ainihin mutanensa. Da haka annabawa aqidar su iri ɗaya ce, shari'ar su ce ta sha bamban, amma aqidar su dukkanin su kira su zuwa ga tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu wataala. Annabawa addinin su ɗaya ne, da haka iyayensu ne daban-daban. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ni na batun ne. Da canza batur ka gani. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce wa mutanansa, ibudullaha, ku bautata wa Allah, wattaquhu, kuma wato ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, wato wattaquhu bil ibada, ku ji tsoron Allah da bautata masa, bi ma'ana ai afruduhu bil ibada, ku kadaita Allah da ibada. Wa khassuhu biha, Annabi Ibrahim ya keɓance su da wannan kauli cewa ku kadaita Allah da ibada. Wattaqu an tushriku bihi shay'a, kuma ku ji tsoron ku shirkanta Allah da wani abu. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi muku alkhairi fa, ai ibadatallahi wa taqawahu khairul lakum min ash-shirki. Bauta wa Allah da kuma jin tsoron Allah shi yafi muku alheri da ku shirkanta Allah da wani abu. Wala khaira fi shirki, domin babu alkhairi game da shirka. Yasa Ahlus sunna suke ta ƙoƙarin yi wa mutane gargaɗi da tsoratarwa akan shirka. Duk wani annabin da Allah ya aiko sai ya ga mutane wato su guji shirkanta Allah da wani abu. Domin babu bala'i a rayuwar ɗan adam kamar mutum ya mutu yana shirka. Duk wani laifin da mutum ya yi a duniyar nan cikin laifukan da Allah ya haramta, idan dai bai mutu shirka ba, to ba a yanke masa ƙauna ga rahamar Allah. Amma in ya mutu yana shirka, komai kankantar shirka nan in mutu yana shirka, to ana ji mai tsoron azabar Allah. Kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Barakallahu fi. Ubangiji ta Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. A'adana Allah wa ajarana min ash-shirk. Ubangiji ta Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah baya gafartawa da ai shirka da shi. Wato duk wanda ya shirki da Allah, Allah ba zai gafarta masa ba in dai mutu yana shirka. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji ta'ala yana gafartawa bawa ga abin da bai kai shirka ba. Kenan duk wani laifi da mutum ya in dai ba shirka ya mutu da ita ba, to ana masa fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kai malaman musulunci sun karanta sun yi bayani cewa ko da ya shiga wata, to akwai lokacin da Allah tabaraka ta'ala zai fitar da shi in dai laifin da kai shi wata ba shirka ba ne. Dan haka akwai wakafi a cikin wuta ga al'usat, masu laifi, masu aikata zunubai. Akwai wakafi, akwai wanda laifinsa lallai lallai sai ya kai shi wuta nan wani lokaci na wa'yansu shekaru wanda Allah kaɗai ya san adadin ko Allah kaɗai ya san yadda za a yi. Amma tabbas jama'a, duk wanda ya mutu da imani, ko da imanin nan miskala zarra, ko da kwatankwacin zarra ne, in dai bai yi shirka da Allah ba, to ba shi da wama cikin wuta. Wannan shine aqida da a manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Baya da wama wuta.
Duk wanda ka ga dawwama wuta, to kafirci ko shirka. Su kan duk wanda ya mutu da su, to magana yahi masa ma bata taso ba, maganar fitarsa a wuta bata taso ba. Don haka akwai hursuna, kamar yadda mai laifi ya laifi a nan duniya, aka kai shi kotu, aka yi binciken laifin gaba da baya, aka yanke mai hukuncin zuwa gidan yari. Ka ji wani lokaci a ce to an yanke ma hukuncin zuwa gidan yari shekara 2. To kaga wannan shekara 2 da zai yi wakafi ne aka kai shi. Ba mamaki idan shekara 2 suka cika, Allah ya mai gamin katar a fidda shi. Wani kuma a yanke mai shekara 10. Wanda tashi ta yi tsanani, to za a ce an yanke mai wato ainihin wato hukuncin wato ɗaurin rai da rai. To kaga duk wanda aka wa ɗaurin rai da rai, bi ma'ana sai dai ya mutu a kotu, a abin nan, a kurkuku, amma ba a sake shi ba. To kaga wannan shine ƙarshen hukuncin da kotun duniya take wa mai laifin da laifinsa ya kai laifi, wanda ba hukuncin kisa ba ne ba. Idan da hukuncin kisa ne, sai dai a kashe shi. Dama hukuncin da bai kai kisa ba, to suna cewa an ɗaura mutum ɗaurin rai da rai. Da haka shi maganar fitowa bata taso ba. To yadda aka kwatanta ɗaurin rai da rai na wanda aka wa hukunci a nan duniya, to haka ake yin hukunci shi ma na dawwama wuta ga mutumin da yake wato ainihin mushriki ne ko kafiri. Maganar fitowa wuta gare shi bata taso ba, wuta har abada. Allah ta'ala ka kare. Da haka a nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce ibudullaha wattaqu, ku bauta ba Allah, ku ji tsoron Allah. Zalikum khairun lakum, ay ibadatullahi wa taqwahu khairun lakum min ash-shirk, wala khaira fi shirki abadan. Babu alkhairi cikin shirka har abada, babu alkhairi a gaba da shirka har abada. Da haka mutane ku guji shirka. Walakinahu khatabahum bi'tibari i'tiqadihim. Sanadi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi magana da mutanansa, yayi zance da su lura da abin da suke wato suke aqidace ko suke aqidacewa da shi. Da haka suna aqidace shirka, yake da su ku guji shirka. Barin shirka shi yafi muku alheri in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna da ilimi ko masaniya dangane da haka. Ai in kuntum ta'lamuna shay'an min al-ilmi, in kun kasance kun san wani abu na ilimi, to ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku shirkanta shi da komai, shi fi muku alkhairi. Aw ta'lamuna ilman tamayyazuna bihi, da a ce kuna da masaniya, kuna da ilimi wanda za ku bambance shirka da abin da ba ita ba, bainama huwa khairun wa ma huwa shar, da kuna iya tantancewa tsakanin abin da alkhairi da abin da sharri, ku gane wannan alkhairi ne, wannan sharri ne. Da kun san haka, to da ba ku yi shirka da Allah ba. To ci gaba.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Na'am.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Na'am.
إليه ترجعون.
Na'am. Allah ya ce ta harshen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hikayatan, innama ta'buduna min dunillah, innama ta'buduna min dunillahi awsanan. Ku sani fa lallai lallai abin sani kawai abin da kuke bautawa kuma bayan Allah ɗin nan awsanan gumaka ne. Bayyana lahum Ibrahim annahum ya'buduna ma la yanfa'u wa la yadur. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya bayyana ma mutanansa a nan Cewa abin da suke bauta ɗin nan wanda yake koma bayan Allah na gumaka, ma la yanfa'u, abin da baya amfani ne, wala yadurrukum, baya cutarwa. Wato in ka nemi amfanarwa daga gare shi, ba zai iya amfanar da kai ba. Haka idan ma baka bautata masa ba, zai iya cutar da kai ba. Kaga shi mutumin da yake bautar wani Allah, akwai mamaki cikin al'amarinsa, tare da cewa shari'a da mata Allah ce. Domin Allah ya ce, wa man yudilillahu falan tajid lahu nasira. Duk wanda Allah ya batar da shi, ba za ka taɓa sa masa mai taimako ba. Wani wuri ya ce, man yudilillahu fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya batar da shi, ba za ka sa masa mai shiryawa ba. Da haka za ka ga wauta idan Allah ya maka shirya, za ka sai ka ga wauta wanda ke bautar wani Allah, sai ka ta mamaki. Shi wani gunkin fa da itace fa za a sassaƙa shi, za a samu waɗanda suka iya saƙa, suka iya sassaƙa, su sassaƙa shi, a gyara shi, a mai kwalliya, a masa fenti, a shaha masa mai, a je a kafa shi wani wuri a aje, a ci gaba da durƙusawa ana rusuna masa. Yanzu kuma ya zama abin roƙo. Kaga wannan akwai wauta a ciki. Yanzu kai fa kai abin da kanka, kuma ka je ka kafa abin nan, kuma ka koma kana bautarsa, wai shi kake roƙo. Kai ka san abin nan bai ji, kuma ka san bai gani, kuma baya amsawa, baya amsa kira kura ka kira shi, amma duk da kuma ka dage iya rayuwa kana bautata masa. Kaga wannan akwai nau'in bauta ciki. Da haka duk shirkar da kaga ana yi a duniya, wallahi wauta ke cikin ta ba karama ba. Ai na faɗa mana lil munasaba, cikin Larabawa a wancan lokaci, Larabawa suna da gumaka a Kaba manya waɗanda ana tarayya wajen bautar su gaba ɗaya a garin. Amma kowane gida yana da nashi gumki, ko kowane mutum na da gumkinsa da ya aje wanda yake bautata masa. Da haka idan mutum zai yi tafiya, sai ya ɗauki gumkin sai ya jewa cikin jaka ta ya ci gaba da tafiya ta. In ya je ya sauka inda ya sauka, sai ya kafa shi, yana da buƙata sai ya roƙe shi. Sai aka yi rashin sa'a, wani gumkinsa dabino ne, da dabino aka sana'anta shi. Aka sana'anta shi kamar yadda ake gini da laka, haka aka ɗora dabino aka sana'anta, aka yi gumki yadda ake so a shi, aka suranta. To tafiya ta kama shi, sai ya ɗauki gumkin ya sa a jaka ta ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya, guzurin sai kare, ba abin da zai ce. Sai ya tuna cewa amma ai gunkin nan nashi dabino ne. Sai ya ɗauko gunkin ya kama kafa ya karya, ya ce, ya ji bai wadata ba, ya sake ɓalla kai kawar. Bai wadata ba, ya sake ɓalla hannu. Kafin dai ka ankara ya cinye gunki. Yanzu misali mutumin da ya cinye Allahn shi, yanzu ina wa zai biya mai buƙata misali? Kaga akwai wauta a ciki. A wurinsa fa Allah ne, amma yanzu ya canye Allah. To kaga kenan ba Allah gaskiya ba ne. Domin Allah gaskiya shine Allahu Samad. Allah wanda ake nufin sa da biyan bukatu, shi babu lokacin da ba shi, kullu yawmin huwa fi sha'an. Kowane lokaci Ubangiji kan shagulgula yake, ya raya wannan, ya kashe wannan, ya ɗaukaka wannan, a yi ƙasa da wannan, a ba wannan sarauta wanda za ka yi haka. Baya kama Allah baranta na barci ba za ka kwanta a kira ka ma baka ji ba. Saboda bacci nau'i ne na kasawa, nau'i ne na gajiya, nau'i ne wanda aka zarabci bayan Allah da shi, amma ba Allah ba. Bacci kaskanci ne. Don haka in ya kama ka ba maka washe zai kai shi. In kun baka yi shi ba to akwai matsala. Kan kai kama ciwo ko kuma in kama ka da ƙarfin Allah ko a wutar da shi ka fada. Kana kusa da wuta Allah in bacci ya ɗauki ka sai ka fada. Da haka idan bacci yayi yawa yayi nauyi ko in ya zo mutum cikin lokaci zaka ji kawai duk abin da kake zaka ji kawai ka bari. So da yawa za ka ga direbobi sun mota ta kife da su. Yana cikin tafiya sai ga mota kawai ta ratse, ba rami ba dutse ba komai, kai ta mamaki to ya aka yi haka? Bacci ne. Lokaci guda kawai idan ya zo sai ido ya rufe.
Kafin ka ankara ka saki hanya. To haka zaka samu motoci da yawa, musamman direbobin tirololi, za ka kawai tirela ta saki hanya kawai ta je ta fada ta kibe. Barci kai ko mashin kake tuƙi, idan bacci zo maka wallahi sai ya kama ka. Kesa idan kuna cikin mota, direba kuka ga yana jin bacci, to don Allah ku ce mai ya taka birki ya tsaya ya je kwanta ko na awa ɗaya a tashi. Akwai wata direba ce yana jin bacci, bari a bari dan saurara, a ce a kira Allah mu tafi. Za ka tafi lahira kuwa. Wallahi in ka ce sai an tafi, to za ku tafi lahira. Ila inda kake nufin a tafi lahira ne. Da haka idan direba na jin bacci da duratan ne ku bashi ya dan kwanta, wani ko minti 10 yayi sai ka ji baccin ya sake shi. Dan haka bacci barawo ne. Yanzu zai zo ya sace ka. Yanzu zai sace ka. Da haka bacci da lura ne. To shi Ubangiji subhanahu wataala bacci ba ya kama shi. Mu bayansa mu aka jarabce mu da barci, domin barci kasawa ce ta ɗan adam. An gane da kyau. To da haka akwai wauta ga mutumin da yake bauta abin da ba Allah ba, ko mutum ya je ya samu wata bishiya kawai ya mai da ita abin bauta. Bishiyar nan fa ba ita ce kanta ba, kai ka sani. Bishiyar nan la tanfa wa la tadur, ba ta amfanarwa, ba ta cutarwa. In ka kiraye ta ma ba ta ji. Kamar waɗanda suka mutu ne, kai ta kiran wanda ya mutu, Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum. Da ma a kaddara a ce ba za su ji kiranka, amma ba za su amsa maka ba. Allah ya ce ba za su iya amsawa ba. To da bai kiran wanda ya mutu ya masa agaji, da bai kiran bishiya ko dutse ko gumki ko ma menene, duk akwai wauta a ciki. Dan haka wanda Allah ya shirar da shi zai ga wannan akwai wauta a ciki, amma shi wanda Allah bai shirar da shi ba, haba shi yana ganin yanzu take ma hukaci ya riƙe uwarsa, ba inda za ka ga mai yadda. An gane wannan da kyau. Dan haka da sun san da za su iya mayyazewa tsakanin ma huwa khairun wa ma huwa shar, abin da yake alheri da abin da yake sharri, da wasu wannan ba. Dan haka Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce abin da kuke bautan nan kuma bayan Allah hukuma gani. Haka Annabi Ibrahim ya gaya musu, wala yasma'u wala yubsiru, gumkin gumakan nan fa ba sa ji ba sa gani. Wal awthan, idan an ce al awsan hiya al asnam, ita ce gumaka. Wa qila as-sanam, wani kawalin malaman luga suna ce idan an ce as-sanam ma yattakhizu min dhahabin aw fiddatin aw nuhas, duk abin da aka kera shi da zinare ko azurfa, ma'ana gold, ko kuma da ƙarfe, aka suranta shi yadda ake suranta shi, ko dai a suranta shi kamar ɗan adam, domin kana ganin gumaka an musu sura irin ta ɗan adam, wani lokacin sura irin ta wasu dabbobi, wa haka za. To duk abin da aka suranta da gold ko zinare ko kuma ƙarfe, shi ake kira al-awsan, wato a luga na malaman luga. Alwas wal wasl, shi ko an ce alwaslu ma yattakhidhu min jissin aw hijara, shi ma abin da aka riƙa aka suranta shi daga aka yi shi da siminti ko kuma aka yi shi da duwatsu, kamar gini aka dora a dora a dora a dora, a yi hannu a yi abin nan, a yi hannu a yi kawaku a yi fuska a yi kai da sauransu. Wannan shi ne kira al-awsan. Annabi Ibrahim ya ce masu wa takhliquna ifka, kuna kage kagen kare kare ne, abin da kuke ɗin nan ƙarya ce. Ai innama ta'buduna awsanan wa antum tasna'unaha kadhibin. Abin nan da kuke yi, abin nan da kuke bauta, ai gumaka ne, gumaka ce ita. Wa antum tasna'unaha, kuma ku kuka kera ta da kanku, ku kuka sana'anta, ba wai haka kawai kuka tarar da shi ba, ba ku san farko ba ku san ƙarshe ba, a'a, da kanku kuka sana'anta shi. Kazibi na kuna makaryata, da bautar da kuke masa cewa zai amfanar ko zai cutar, ai ƙarya ne, baya yi.
Fi qaulikum innaha aliha, kuna zaman makaryata a magana ku da kuke cewa ai abin bauta ne, Allah ce ta'buduna, kuke bauta. Wa innal ladzina ta'buduna min dunillahi, lalle lalle wa'inda suke bauta kuma kuke bautawa kuma bayan Allah subhanahu wataala, to sani fala yamlikuna lahum rizqa, wannan abubuwan da mutane suke bibiya baya iya mallaka musu arziki. To dai abu ka zo ka roke shi taimaka ya maka arziki, wallahi ba zai iya ba, bai iya mallaka musu arziki. Da haka faftagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki daga wajen Allah, ba mai azurtawa sai Allah. Duk wanda ka roka ya maka arziki, mamaci ne ko wanda yake raye, in dai halitta ce ta Allah, baya iya mallaka maka arziki. Shi ma kansa bai iya azurta kansa, ballantana ya kai ya maka arziki. To kaga ana akwai wauta ga masu zuwa wurin bokaye, wurin malaman duba, masu tsatsuba, wayannan masu zuwa suna bugun kasa, da ka zo da buƙata sai gan shi kawai, dama akwai yashi a gabansa, ya zana, ya zana, ya kashe, ya zana, ya zana, kamar mahaukaciya ta je yunwa, ya ja layi, ya ja layi, sai ya duba sai ce maka lallai akwai arraf, akwai alkahin. Alkahin shine wanda yake ba da labarin abin da wato ya wuce baya. An maka sata, ka zo ka same shi ka gaya masa gashi gashi, to sai ya buga, ya buga, ya buga, sai ce maka an yamma da shi. A'a, ka ce arewa. Bai gaya maka wai babur ɗinka da aka ɗauka, ko motarka da aka ɗauka, ko kuɗin nan da aka ɗauka, yamma nan aka yi da su, kudu. Sai ka ce Allah gafarta mal. Ce kudu aka yi. Ce to yanzu Allah gafarta mal ya za a yi? Ce a kwantar da hankalinka, akwai da za a yi. In dai za ka iya, in za ka iya, to akwai da za a yi. Ce ya ɗora ma abu mai nauyi, ƙarshen ta abin nan da ya ɗora maka ka kawo, ya yi rabin abin da aka ɗauke masa, ko ma ya yi kunnen doki da abin da aka ɗauke mai, to zai gaba aka yi ko baya, ko ƙaddara abin ya dawo, amma abin da ka bashi ya yi ƙimar, ya kai ƙimar abin da ya salwanta gare ka, yanzu gaba ka ci ko baya. Sai ka ɗauko ka bashi, ya ci gaba da dubaru ne, ya ta dubaru, ya ce je kanan da kwana 3 za ka gani. Ai ko za ka gani wallahi, ai za ka gani. Ko ya dawo ko kai dawo, ai ka gani. To haka suke, wannan kahin kenan. Amma al'arraf shi kuma labarin abin da zai faru nan gobe shi zai ba su. Ya buga, ya buga, wai arziki ke nema, da ya zo sai zana, ya zana, ya zana, ya ce to arzikin nan naka yana da nisa. To da Allah yanzu in yana da nisa, shi zai iya zo da shi kusa? Shi fa ya gama arziki yana da nisa, wannan duk dubara ce fa, dan ya ɗauki hankalinka, ka ba ka mai da hankalinka zuwa gare shi, ya zama maka Allah. Amma akwai yadda za a yi, za mu yadda za mu yi mu kusanto da shi, eh ba da daɗewa ba arzikinka zai zo, zai zo. Shi ma ya ɗora ma a ya ɗora maka abin, duk dubara ne. Farko sai sun kalle ka tsaf, sun kura ma ido, sun ga ya hayyacinka ina yake, sannan sai inda za su daka. Dubara ne kawai. Don haka kaga a kowata da mutumin da yake zuwa wajen wani boka ya ce wai ya nema duba masa arzikinsa gabar yake ko yamma ko arewa. Da Allah yanzu shi boka iya sa arzikin na gabar, ba zai riga ka ba. Sai ya jira ka, ka zo ka samu kuma ka yan. Kaga akwai wata da haka bokanci da mai bokanci da wanda ake bokanci duk wawaye ne. Wallahi in kana neman dolo, to ka ne mai zuwa wajen boka da wanda ke bokanci, babu dolaye irin su, tunda ƙarya ce kawai da dubaru. Yaushe wani Allah zai kawo maka arziki? Ba mai ba da arziki in ba Allah ba. Daga cikin sunayen Allah shine Ar-Razzaq. Al-Razzaq mai azurtawa. Da haka ba mai azurtawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wani boka, ba wanda da haka faftahu inda Allah rizqa. Annabi Ibrahim yana gaya musu ku nemi arzikin ku wajen Allah. Ai israfu raghbatikum fi arzaqikum ila Allah. Ku karkata kwaɗayinku Ragabaku a cikin arzikinku zuwa ga Allah, bi ma'ana ku karkata neman arzikinku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa alladhi indahu rizq, a gurin Allah ne arziki yake, baya gurin kowa. Kuma kullihi, dukkan arziki, karkace arzikin tumaki ko shanu ko raƙuma ko menene, ko wani irin arziki a wurin Allah yake. Ba ya ce wa fis sama'i rizqukum ba wa ma tu'adun.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
To kaji kai bawan Allah, Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. A sama arzikin ku yake da abin da ake muku alƙawari da shi, ita ce aljanna. Dan aljanna sama take ko ƙasa? Tana sama. Da Allah ya ce arzikin ku na sama da abin da ake muku alƙawari, ita ce aljanna. To da haka wane ne mallaki sama din? Wa ya halicci sama? Wa ya halicci aljanna? Kai dan adam ya halicce ka? To da haka arziki na wurin Allah. Babu wani mai azurtawa sai Allah. Ay fas'aluhu min fadlihi, da haka ku roki Allah falala Allah ta arziki. Wa wahiduhu duna ghayrihi, ku kadaita Allah banda wanda ba shi ba. Duk duniyar na Allah shine shi a kadai wanda ba shi da abokin tarayya, da hula sharika lahu. To ci gaba. Wa in kazzabuka.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
Na'am.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
To sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, wa in kazzabu, in suka ƙaryata abin da ka faɗa musu a baya. Na'am.
وإن تكذبوا.
Wa in tukazzibu, afwan. Wa in tukazzibu, idan suka ƙaryata ka ga abin da ka faɗa musu a baya, to su sani faqad kazzaba umamun min qablikum, hakika wasu al'ummin da suka gabace su ba sun ƙaryata. Ai wasu da yawa sun ƙaryata, su ma an musu irin wannan wa'azin suka ce ƙarya ne. Kila aka ce hada min qabli Ibrahim, wannan cikon zance ne na Annabi Ibrahim Allah yake kai ta to mana. Cikon zance ne na Annabi Ibrahim. Wa kila kuma wani kaulin aka ce huwa min qaulillahi subhanahu wa ta'ala, a'a hikaya ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, magana ce ta Allah da Allah ya ba da hikaya ta ƙarƙashin hikaya Annabi Ibrahim. Ai maganar ita ce, ai wa in tukazzibu Muhammadan, in dai har suka karyata Muhammadu su kafiran wannan al'umma, to fa zalika adatul kuffari, wannan ita ce ɗabi'a al'ada ta kafiran farko. Ma'aman amana, al'ada ce ko ɗabi'a ce ta kafiran farko, wa'inda ma'aman salaf, wa'inda tare da wa'inda suka wuce baya, wa'inda suka wuce gaba, ma'ana suka wuce kafin wannan al'umma, to ai su ma abin da suka yi kenan, su ma karyatawa. To amma fa wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, babu abin da aka dora ma dan sako illa al-balagh, sai ya isar, isar waɗannan al-mubin, ya bayyanar da abin da aka aiko shi da shi. In ya faɗa ya gama nashi. Da haka shi mai wa'azi yayi wa'azi ya gama nashi. Mai wa'azi baya iya cilastawa, bai da uzamin da zai wa mutane ya ce dole sai kun bi. Haka annabawa Allah ya musu, wa ma azar rasul illa al-balagul mubin. Ko yaƙi da kaga yana tasowa tsakanin annabawa da mabiyansu da wa'inda suka karyata cikin al'ummarsu, ba wani abu da yake janyo yaƙi ba, shine cewa da suke tsayuwa suke cewa ba za a yi addinin ba. So da yawa kaga wa'inda suke kamar kiristoci, wa'inda ake ɗaukar su ana kai su suna karanta larabci, suna karanta dirasa ta musulunci don su san musulunci, da suke zo su kabalanci musuluncin su ta kawo mai cika ko rudu, irin su masussuka da sauransu. Wato ba wani abu ne ba. Kuma abin da ke cikin wauta, shi annabi in Allah ya aiko annabi cikin annabawa, abin da aka ɗora masa shine ya isar da wannan saƙon da Allah ya aiko shi da shi. In ya isar, ya gama nasa.
Haka in ka ga faɗa ya taso, kuma nake so in faɗa a yanzu, in ka ga faɗa ya taso ko har ya kai ga yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to dama da'awa iri biyu ce, nau'i biyu ce. Da'awa nau'i biyu ce. Da'awar farko ita ce fardul kifaya. Da'awa ta biyu fardul ain. Duk wani malami da zai yi isar da sako ko zai yi wa'azi, to ya sani da'awa iri biyu ce. Da'awa ta fardul kifaya ita ce intiqalu da'awa min baladin ila baladin hatta yahkum bihi al-islam. A ɗauki wa'azi daga wannan gari zuwa wancan gari zuwa wancan garin, a yi ta zagayawa yadda dai kaga Ahlus sunna suna gudanarwa. Wannan shi da'awa ta farko. Ba za ka zage kowa ba, ba za ka duki kowa ba, ba za ka cire ta kowa ba, a'a, ka je ka isar da sako ne na Allah. Intikalu da'awa min baladin ila baladin, wannan shine fardul kifaya. Idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi. In wasu cikin musulmi suka miƙe suna wa'azi, saura sai zama yan saurare. Ba cewa kai kowa sai ya tashi ya zama mai wa'azi ba, a'a, wasu in suka ɗauki nauyin isar da saƙon, to sauran sai zama masu taimaka masa da agaza musu. Ka taimaka da kuɗi, ka taimaka da abin hawa, ka taimaka da wurin kwana in an zo, ka taimaka da ruwan sha, ka taimaka da abinci ga baƙin da suka zo, duka kun yi tarayya wajen isar da sabon Allah. To wannan shine na farko. Amma da'awa wacce ke fardul ain, ita kan ba a ɗauke ba kowa ba, babu wani sashin su yi sashin su tsaya. Wannan ko shine idan wa'insu wa'inda ba musulmi ba suka mamaye wata cibiya ta musulunci ko wani gari na musulunci ko wata ƙasa ta musulunci, kamar yanzu yadda wato abin nan Amerika da Isra'ila da sauran ƙawancensu, duk sauran sun ja baya ne, sun ɓoye ne, amma ba su kaɗai suke ba. Duk ƙarnan duniya da ka sani yana wato yana ƙauna abin da ake yi ga musulmin Iran. Duk arnan da ka sani, har na ƙasar ku, jin daɗi yake yi, fatan yake a taro shi, a neme ta a rasa a ban ƙasa, a shafe ta a doron ƙasa. Suna nan duk arni, ban ɗaya maka ko guda ba. Yanzu yadda suka yi wannan, suka ɗauki makami, ga Allah, don Allah ka kalli yadda Amerika take. Kuma shin ga tambaya, Trump ba shine sunansa ba, mahaukacin kare. Allah ya ɗebe mai albarka. Allah ya ƙara tsine mai. Allah ya haɗa da mutuwa cikin lokaci. Don Allah, mai ƙasar Iran, ƙasar wace ƙasa ta tsokana? Tare da na san suwaye Iraniyawa, amma wace ƙasa Iran ta tsokana da ta cancanci a mata wannan hukuncin? Ka san abin da suke gudu? Duk ƙasar da za ta taso ta, in dai tana amsa sunan musulma, in dai ta amsa sunan musulma, to America son take ta shafe ta a doron ƙasa, a daina jin ɗuriyarta. Kar ka rada, kar ka ƙara. Wannan shine ajandar su. Da yadda suka wannan mamaya, wannan a babin da muke magana a kansa na fardul aini, lal fardul kifa, fardul aini, wannan fardul aini din, to jihadi ya zama dole, ya zama wajibi ga dukkan musulmin duniya, duk gaba ɗaya, ba wanda aka ɗauke ba. Ba wanda aka ɗauke ba. Duk wajibi ne ga musulmin duniya gaba ɗaya a haɗu a yake su. Da haka idan wasu arna suka riƙe wata cibiya ta musulunci, ko kuma suka riƙe wani gari musulunci, ko suka kai musu hari, ya zama fardul aini, duk wani musulmi a duniya ba a ɗauke masa ba, yaƙi ya zama dole. Dama abin da ke kawo jihadi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, shine wa man waqa fi tariqiha qutila hatta takuna kalimatullahi hiya al-ulya. In an ce za a isar da saƙon Allah, sai wata ƙasa ta ce ba a isa ba, ko wata anguwa a nan cikin garin mu na misali za a yi wa'azi, suka ce ba za a yi wa'azin ba, ko wani gari ga cikin garare, to.
To waɗanda suka yi tsaye suka riƙe suka tara hanya cewa ba a isar da saƙon Allah, ba za a yi ba. To waɗannan su ne ya zama wajibi a yaƙe su hatta ta kuna kalmatullahi hiya al-ulya, har sai kalmar Allah ta zama ɗaukakiya. Wannan ita ce ka'ida. Amma kaga su da suke bata musulunci suke zai ce ai musulmi suna kashe wanda ba musulmi ba. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci farko farko har ya zuwa yau, su waye suka fara tsokana, su waye suka kai yaki? Da Allah ba arna ba ne? Manzon Allah da aka gallabe shi ya tura sahabbansa hijira zuwa Habasha. A Habashan ma suka bi suka sake rada delegate cewa a je a dawo da su. Sarkin Habasha Kirista ne mai adalci, ya ce shi ba zai ba da su ba sai ya ji dalili. Da aka kira suka yi bayanin suka ba da yaji gaskiya suka yi cika Allah sun zo ma da kyauta don su ruɗe shi. An haɗo kayan alatu da abubuwa a kama sarkin Habasha Hirkal, abin nan zan kira shi Najashi ko hadaya mai yawa suka kawo. Amma Allah ya ce musu ku kwashi kayan ku, Amurku kwashi kayan ku, kyautan ma an fasa karɓa, wuce abin su, wa'annan mutane ba zan mai da su gare ku ba. Ya bar sahabban da suka hijira Habasha suka zauna ƙasa. Gallabawa take gallabawa, manzo Allah ya hijira daga barin Makka zuwa Madina. Ratar da ke tsakanin Makka da Madina ya fi daga nan zuwa Kano. Amma da kafa sahabbai suka hijira suka tafi, wasu ko hanya ma ba sani ba sai da aka yi ta musu jagora. Da ma wai kuma suka sake bibiya suka haɗa rundunar yaƙi, su Qurayshawa suka je har Madina. Ba an yi yaƙin Badar da Uhud ba, ka je Madina ina Badar take, ina Uhud take. Tazira Allah sa suka yi tsokana. Yanzu America, Iran ta tsokana America ko America ta tsokana Iran? Don Allah ina Iran ina America? Ina ma dai a ce Iran America kina kusa ga Iran, wallahi da kun gane ba ku da wani. La ilaha illazi la ilaha illa huwa. To amma abin yayi nisa, su ma dubara suka yi, suka yi amfani da ƙasashen Larabawa wawaye, suka yi ta jibge makamansu ta ruwa, kuma suka aiko da jirage, aka yi tafiya ta watanni, suka kawo inda in sun harba zai kai cikin ƙasar Iran. Wallahi in ba dan da wa'annan Laraba da Kuwait, Jordan, Oman, Saudiya, Qatar, menene guda? Kuwait, Oman, in ba da suka ba da wuraren su ba yadda za America ta yake Iran ta yi nasara, wallahi ba yadda za ta yi. Don me za ta aiko daga America ya taso ya taho ya kawo ta yi nasara? Ba ma Allah wadan naka ya lalace. Raƙumin dawa ya ga na gida da kaya. Kuna Larabawa dangi ɗaya, kabila ɗaya, bambancin da ke tsakaninku sai ku yi haƙuri a tafi a hakan. Amma ta za a yi ka ɗauka ba da wurinka a jabge makamai miyagu don a roshe ƙasar wanda kuke jinsi ɗaya, yare ɗaya, ƙabila ɗaya, kuma da awar addinin ko da ba dai a tana da bambanci dai, ba dai addini aka ce za a yi ba. Da ma ka duba yadda suka yi yanzu sun ba da kai boriya. Wannan ba shine ba da kai boriya ba. Yanzu kaddara abin da ba fata muke ba, kaddara a ce yanzu sun ci Iran, wace riba suka ci su wayannan ƙasashen? Dan Allah wace riba suka ci? To mu ba ma fata, mun san su a Iraniyawa, mun san yaƙi da su, amma muna fatan Allah ta'ala ya sa su lassasa su shafe Isra'ila a doron ƙasa. Allah ya sa Amerika ta kare duk sojan da ya tafi wurin nan, Allah kar ka bari ya koma. Ya Allah, duk jirgi, duk kayan yaƙin da ya je wurin nan, Allah kar ka bari ya koma Amerika. Allah ka ba da iko a rosa su, ka ba da iko wayannan kayan yaƙin su zama ganima ga mutanen Iran. To haka arna suke ba. Ka duba ko Najeriya, duk inda ka ga ana tashi hankali suke da rinjaye wurin. Inda duk aka fi su za ka ga an zauna lafiya. Ko ba ku gane ba ne? To dama haka yake shi wanda duk yake kafiri mushriki, shi burinsa kullum Ya ga baka numfashi a doron ƙasa. Haka muna addu'a, ya Allah tabaraka ta'ala, duk waɗanda suka tada wannan fitina, Allah ka rusa su. Ya Allah, duk wanda ya motsa wannan yaƙi, Allah ka sa yaƙin nan ya ci shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu a cikin kaiwa Iran hari don a ruguza ta, wa'inda duk suka tada wannan fitina, ya Allah, duk inda suke, Allah ka karge su kargewa, Allah ka halaka su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.